Hassan Musa na Garba maganin babban sa ya ce a baka ₦2,000, in ji Musa na Garba. Me zaka cewa Musa na Garba?
To, ba abin da zan ce na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karo arziki. Ina godiya sosai, na ji daɗin wannan saƙon daga isowa ta ce an mun babban sako.
Musa na Garba, ga saƙonka ya je hannun Alhassan, ₦2,000 da ka ce a bashi.
Kuma mai gida, akwai maganin sanyi, akwai shadda, akwai takalma, akwai huluna da na basir.
To, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Gani ga sarki mai tuta uku, sarki mai tuta biyu, mai tuta uku, sarki garkuwar Cindo, kamar yadda kuka sani. Sarki, a fa yanzu fa masoya fa suna tare da kai sarki. Akwai wani bawan Allah, wato mai suna Ya'u Mai Nama ɗan Batta, mazaunin garin Saudiya, ɗan canji, wanda ya ce a bawa sarki ₦4,000. Sarki, bawan Allah nan bakude ne, amma wallahi ya ce son sarki yake, yana son sarki, ya ce a bashi wannan ₦4,000. Sarki, me za ka ce masa?
To, assalamu alaikum. Musbahu Kano. Ina godiya.
Ya'u malam. Ya'u Mai Nama.
Assalamu alaikum. Masoyanmu masu bibiyan wasanninmu, ina godiya sosai, ina godiya. Ko da yake kun ga jikina a mace yau ko?
Eh, yau jikin sarki a bace yake. Ya ji an ce wai a ko ta Mamman zai kuma dawowa dambe?
A
Ko me kashe ma jiki?
Ba wannan ma.
To, me ya kashe ma jiki mu ji? Eh?
Kawai dai ruwan da an kai ne, gashi nan an yi ruwa kuma yau ba mu yi wasa ba.
Kawai.
Wallahi.
Shi ne sa jikinka, eh ya.
Masoyan masu bibiyan nan wasannin mu, gaskiya muna godiya sosai, kuma wannan mai gida Ya'u.
Ya'u Mai Nama.
Ya'u Mai Nama To, ina godiya sosai, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
ta mazaunin Saudiya.
Wannan abin da ka turo a bani, gaskiya na gode sosai, na gode, Allah ya biya, Allah ya saka da alkhairi. Na gode, kuma ina godiya ga sauran jama'a. A gaishe min na can na can, ina gaida kowa.
Sarki, ran nan ka fito da zafinka, don kowa ya kalli ran sarki a ɓace ki lokacin da har kun shigo fili baka fitar da rai za ku dambe da Autan Mamman ba, sai aka ji ka ji ka tsamu cewa wani abin alkhairi ne ya samu ga Autan Mamman, wanda cewa an ba shi mota. A sarki, wanda muka ga har sarki ya fito ya taya shi murna a wannan lokaci. Sarki, ya yayin da ka yi shirin wannan wasa ka ji an ce ba za a yi ba, ya ka ji a ranka?
A'a to, ai masu kallo sun sani ai. Masu kallo sun sani. Yaron ai bai inna wallahi. Har da wannan yanayin da ya shiga na rashin lafiya kuma a haɗa ni wasa da shi. Ai su waɗanda suka kalla sun ka hana wasa, ai sun san na fi ƙarfin shi ne yanzu. Wallahi na fi ƙarfin.
Wato tarihi ne zai maimaita kansa, kai ma lokacin da kai rashin lafiya.
Yawwa, to lokacin da mun ka fara wasa da shi, ai ni ma lokacin sai da na yi rashin lafiya a lokacin coronavirus ko? Na yi rashin lafiya, ba ƙaramin zazzaɓi na yi a lokacin ba, typhoid ya kama ni da malaria. Wallahi Allah dai ya kiyaye ni wa da
Da tun sarki ya wuce.
Da yi akwai sauran kwana gaba gaskiya, gaskiya kuma ina godiya sosai.
Masu kallon mu, eh.
Wannan abin da ya samu wannan yaron, ba abin da zan ce sai dai Allah ya sa alkhairi, kuma wannan mutumin da ya mishi wannan kyautar, shi ma Allah ya biya shi, Allah ya biya shi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Masoyanmu, ina godiya sai
Sarki shi ma yana fatan Allah ya kawo wanda zai ce sarki ga mota yau ga ta mun baka, kai ma ka haƙura da wannan dambe, ka ja mota ka hau kwalta. Ba mu sani ba dai ko sarki bai iya mota ba.
A'a ni A to ni ai ba inda ban je da mota ba ai.
Eh. Eh.
A Najeriya.
Ko da an ce Gaskiya ne wanda an ce kai saboda tsabar karambani ma lokacin da ka ci mota ka ta farko Lagos ka taɓa ita kuma baka iya ba.
Maiduguri. Ya za ka ce ni da nake shiga Lagos, duk go-slow ɗin da ake a Lagos kuma in fito, za ka ce ban iya ba? Kawai shi dai in Allah ya riga ya kawo abu, ba yanda an ka iya, sai ya faru.
Gaskiya ne.
To.
Shi na aka yi accident.
To ka gani, wallahi kuma aziya an kai, kuma ba ma 'yan dambe ba ne cikin masoyana ne a cikin mota wallahi.
To sarki, akwai ajiya mun wata hira da Autan Mamman wanda yake cewa wallahi Gurmaɗa su shirya dan yana nan zai dawo. Wallahi sarki, da ka ji wannan jan kunne da aka yi da sanarwa, ya sarki ya ji a ransa?
Wane irin jan kunne? Ai yaron ya riga ya samu matsala.
Wallahi bai iya dambe.
Ko ya bai iyawa?
Ko ya dawo wallahi nakasa shi za a yi.
Ni shaki ne ba.
Na rantse da Allah ko ya dawo nakasa shi za a yi.
Saboda me to?
In ma zai ɗauki shawarar wanda ya yi mishi wannan alkhairin, ya ɗauki shawarar shi da ya hana shi wannan wasan da za mu yi, ya ɗau maganar shi wallahi kai.
Ya garkuwa, ko kana tunanin kada ya dawo ya kuma tisawa ne abun da ya a baya sai da kake bai shawara?
To in haka ne me yasa ba yi wasan ba? Inda yana da niyyar dawowa ai da kawai an bar mu mu yi wasan mu ba sai an yi wani magana ba.
A'a, training zai ɗan yi, ai mutum ba training bai training, kai ba kai training ba.
Kana zolayan kanka ne Allah.
To ai a lokacin wasa ba training.
A lokacin eh a bashi kyautar mota kawai a bar mu mu yi wasa. Kuma an zo an ce wai an hana wasan, wai wanda ya mishi kyautar mota ya hana mishi wasan kawai wane sana'a ce zai iya?
In ba mota ba ko?
Wace sana'a ce zai iya zai bashi miliyan 1 zuwa miliyan 10? To kuma an ba shi wannan alkhairin kuma a ce ba zai koma sana'a shi ba sai ya dawo. To ya dawo dambe, na rantse da Allah in ya dawo dambe ya nakasa kenan wallahi.
Wai sarki an ce wai mai jiya tebure yau.
Ya dawo dambe. Mu buƙatar mu kawai ya dawo dambe.
To shikenan. Kuma ya faɗa dai da bakinsa ya ce zai dawo.
Ya dawo dambe. Ya dawo dambe Allah ya sa.
To kun ji sarki, bayanin sarki ya ce suna nan suna jira. Allah ba da iko ya dawo dambe. Eh, ya dawo dambe ya jira ɗan ba ko? To masu kallon mu, wato Ya'u mai nama ɗan batta mazaunin garin Saudiya ɗan canji, ga saƙon kajiya nan sarki, kamar yadda ka ji sarki ya ce ya gode. Ya gode in ji sarki Garkuwar Cindo yana godiya.
Ok, to shikenan. Muna godiya sosai, Allah ya sa.
To assalamu alaikum masu kallon mu, gani ga shagon Audun Tinga kamar yadda kuke kallo. Shagon Audun Tinga, akwai wani bawan Allah wanda ya turo da 1,500, wanda ya turo 1,500 ɗin nan ya ce da a bawa wani ɗan damben ku, wannan ɗan damben naku baya nan, sai ya ce to a bawa shagon Audun Tinga ₦1,000, ni na ɗau 500. Me za ka ce wa wannan bawan Allah da wannan saƙo da ya turo maka?
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masoyanmu na nesa da na kusa, muna muku fatan alkhairi kuma muna godiya da bibiyan mu da kuke kuna kallon wasannin mu kuma kuna turo mana saƙoƙuna bayan ga addu'o'i kuna mana. Ai ba abin da za mu ce sai alkhairi Musbahu. Mun gode sosai, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Ina godiya, ina godiya sosai Musbahu Kano.
To wani bawan Allah da ka turo kuɗinka ka ce a bayar, wallahi na manta sunanka ne. Eh to ina ji takardar da na rubuta sunan na manta ta. Yawwa, wanda kai ne haka ƙara kira na daga baya ka ce to a ba shagon Audun Tinga, to ga saƙonka an ba shagon Audun Tinga. Yau dai na ga shagon Audun Tinga jikinsa a mace yake, kuma bayan jikinsa a mace yake ba mu sani ba kowane sanarwar ya ji ta Autan Mamman, da Autan Mamman yake cewa masu gudu su gudu zai dawo. Yawwa, ku daina munna, ku daina munna, wane ne me ake cewa karanka ya kama kura, to wallahi sai to mutum ina ji na ga shine na ga shagon Audun jikinsa a mace.
A'a, haba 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 Musbahu. Ɗan dambe kuma wani Autan Mamman? Ai ya dawo, mu dama muna jiran shi ya dawo. Ai da alama ma ta nuna muna jiran shi ya dawo. Da alama ta nuna muna jiran shi ya dawo. Allah ya bashi lafiya ya dawo. In kuma yana tunanin kai ai maganar da ka ji an faɗa ma gaskiya ne kawai dambe a yi haƙuri da a ce bai sare ma zuciyar shi damben ba zai yi dambe ai dambe.
Yanzu dai kuna lallaɓa shi ya yi haƙuri ba sai ya dawo ba ko saboda sai ya dawo kada ya dawo ya maimaita abin da ya yi a baya.
In zai dawo ya dawo ai mu kai dambe ce ba. Dambe har na cikin ciki jiran shi take. Wallahi yanzu mu gurin haɗa ne ba mu muna mu ya akwai ɗan damben da zai zo mana cika baki wani yana nan zuwa yana nan zuwa ɗan damben ma gida ɗaya.
Is coming fa aka ce ba Autan Mamman is coming.
Autan Mamman fa ɗan damben gida ɗaya ne fa a Najeriya dambe ba gida ɗaya aka san shi gida ɗaya suna gida ɗaya ake son sa gari ɗaya ne kawai gidansa.
Ba
Ko ina da ma kulli ne mu gurin ma da duk inda muna zagaya ko ina muka kai mai dambe ni bai sai kai mana dambe ko ya dawo dambe yanzu idan yana son ya burge ni yana dawowa dambe ya je birnin Kebbi ya yi wata ɗaya. In ya je birnin Kebbi ya yi wata ɗaya ya zauna Kano ya yi wata ɗaya.
Shagon Audu an ga mutane da yawa sun ce Shagon Audu yana kuri da birnin jihar Kebbi. Birnin Kebbin nan kuma gwanaye an ce sun shiga sun ci ku da yaƙi sun fito kamar su Bahagon 'yan sanda su Ramadan duk sun shiga cikin birnin Kebbi sun ci yaƙi sun ci ku da yaƙi sun fito. Kai da kanka ka faɗa Ka ce akwai wani yaro da kuke bala'in ji da shi. Kuke bala'in ji da shi, Ramadan sai da ya tsallaka ya je ya buge shi. Ya ba ka ji da shi?
A kawai yana ƙoƙari ai.
Ya sunan yaron magadiyan?
Shagon Hadiza.
Shagon Hadiza.
Ko ka ga ba kowa ma san shi ba.
A tsaya.
Wanda ka buge ba. Da ce ya shiga Birnin Kebbi ya buge irin Hausa ya biyar, ko ya buge Manu, ko ya buge Bahago Ali Kawoje, kaga duniya ta san wa'annan kuma an san su. Ka gane, amma Shagon Hadiza shi ma ya Birnin Kebbi ne ba ko nan ba bai san.
To kaga gwanin naku na gida kenan aka je aka cinye.
To kuma adam ba gwani ba ne ko ne yana da ƙoƙari yaron, sannan kuma kai wai ka shiga Birnin Kebbi, wa ka shiga Birnin Kebbi ya zo duk wanda shiga ka bashi labari ya ji.
To wata ma wannan ma ya shiga Birnin Kebbi, mun ga yana ɗaure hannunsa, dan dai ba mu je ba a wannan lokacin. Da yana ɗaure hannunsa mun ga da yawa gurma da suke kewayewa suke ta yi.
Kai autan mammawa ba ɓataccen Birnin Kebbi ne ba fa.
Eh.
Saboda a ciki ya tashi.
Yauwa.
Wuraren ya tashi ba ya san wahalar da kenan ba wai bai sani ba ne. Shi bai isa ya je Birnin Kebbi ya sannan ma wani ba ni ba ina ma tunƙahon Birnin Kebbi ko ina ba ne. Ni abin da nake so yanzu ma muna zagaya ko ina ma muna zuwa a ganin mu muna ɗan bubbuga mu to ko ba haka ba.
Eh.
To amma bai ni ba na ce a'a babu gwani ne ko kuma a'a autan Mamman bai san Birnin Kebbi ba, ban ce a'a, amma ba zai iya zuwa Birnin Kebbi ba dan Birnin Kebbi ta fi ƙarfin su tarin jaye sa. Bai sai ya je Birnin Kebbi ya zauna, yanzu ya dawo dambe, yanzu mu ba samu su muke a nan Kano gidansa ne ba. Kaga kamar Ramadan ne, kaga Ramadan nan gidansa ne. Kaga kowa ma Ramadan ya buge a Kano, kaga gidansa ta same sa. Buƙatar yaƙi dama abin da ba a so a je gidanka a cika da yaƙi. To an zo gidanka an cika da yaƙi, ka je gidan ina magana zuwa gidan wani. Kai ka ba kanka.
To yanzu misali ka ba da kai ka zo ka ci Ramadan da yake nan.
A ina ma magana ta kawo aka wata mamma.
Eh.
Muna mai fatan munna da fatan alkhairi da kyautan da ya same
Eh. Eh, amma kuma kuna ba shi haƙuri kai ya dawo wasa.
Eh wallahi muna
Kuna ba shi haƙuri saboda in ya dawo kai ya yi abin da ya a baya ko?
Ba ne ba haka ba ne, ci gaban mu ne mu ɗan dambe, duk wanda ya ɗan samu sana'a ya ɗan samu abun yi to ya samu ya ɗan rufa ma kansa asiri. Wanda sana'a ba sana'a ne mai ɗaurewa ba.
Gaskiya ne.
In ka lissafa iyayen gidanmu waɗanda suka yi dambe, waɗanda kafin mu zo damben sun yi damben sun gama, yanzu ba su ba labarin su, wasu ba sa, wasu ba su iya sana'a. Kalilan gidan damben jihar Kano iya su kaɗai a bar su da kuɗin abinci, a bar ɗan da kuɗin abinci, iya kaɗai tsaffin 'yan dambe kaɗai su ɗai aiki ne. To ka gani ma cikin Kano ana ƙoƙari ana taimaka musu. To yanzu ba ka da wani sana'a, to ka ɗan samu hanya ta sana'a, yau ko miliyan 1 in ta zo min zan koma in kama sana'a. Wannan sana'a ba sana'a ne. Yau ina su shagon Mada, ina su shagon ɗan tagaye, ina su shagon Alabo, duk yanzu ba ka diba ba damben su ma yanzu ba a son a gani.
Saboda lokaci ba.
Komi saboda lokaci.
A gwada a ƙarshe ne zaka ce wa masoyan Gurmaɗa na ƙasa?
Wallahi ina musu fatan alkhairi, masoyan Gurmaɗa, ina ma kowa fatan alkhairi, kowa kowa da kowa, kowa na Najeriya da waɗanda ba Najeriya ba da na Saudiya da na ko'ina ma, kowa ma masoya na Gurmaɗa da na kudu da na arewa, ina ma kowa fatan alkhairi.
To masu kallon mu, kun ji shagon Audu kenan, kuma ku ci gaba da biyo mu in Allah ya so yarda.
Nan muna
Muna nan, yana nan jihar Kano, amma saboda kaftin ya sa shagon Audu ya shiga riga, saboda haka eh Alhaji Nuhu Jos ma ya kasa zuwa Kano.
Yauwa Shagon Audu, a ƙarshe na tuna sunan wannan bawan Allah wanda nake cewa ban san sunansa, wanda ya ce a baka a wannan sunansa Abubakar Sokoto, wanda ya ce a baka. Na tuna sunansa. Ka gode wa Abubakar Sokoto da wannan sako da ya baka.
Na gode ma Abubakar Na gode.
To Abubakar Sokoto, ka ji saƙon da ya ce ya gode, ya gode.
Ƙara buɗi.
Yauwa.
Ku dai ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Idan ba ku manta ba, kamar yadda nake gaya muku cewa kun san muna sayar da shaddodi da takalma da lesuka duka wanda kuka sani muke sayarwa, da kuma maganin sanyi wanda muke sayarwa, da maganin basir, wanda in Allah ya taimake ka, in Allah da ina ji wasu sun sha maganin sanyi nan namu da yawa, kuma alhamdulillah kamar yadda suke bugowa suke mana godiya, suke cewa sun ji daɗin wannan magani. To alhamdulillah haka muke so dama. Shi magani dace ne. Idan Allah ya taimake ka, duk sanyin da yake damun ka, in dai zaka sha wannan maganin namun, Allah da zaka ce ka ji dama, zaka kuma gaya mana ka ce in Allah da ka ji daɗi a tare da kai. Saboda haka kamar yadda muke gaya muku, garuruwan da maganin mu suka je a da ƙasashen da maganin mu suka je wanda za ku siya na in akwai program yanzu wanda za ku ji a bayan wannan magana. Akwai garin Lagos wanda zai karɓi maganin mu a garin Lagos In Allah da akwai lambar waya ga ta haka kamar yadda kuke kallo, na sa muku Lagos a ƙasa. To ya kira wannan lambar, wanda yake garin Lagos zai samu maganin sanyin mu da na basir a gurin wannan Tahir kenan. Tahir wanda yake garin Lagos. Sannan kuma a garin Maiduguri shi ma zai ga lambar waya ga ta nan an sa Mamman Sani garin Maiduguri, shi ma in Allah da zai karɓi wannan maganin sanyi namu a gurin sa na garin Maiduguri. Sannan garin ƙasar Libya shi ma za ku ga wannan lamba a gurin Abdul Babban Yaro wanda yake ƙasar Libya, wanda kai ma za ka kira shi a waya zai baka wannan maganin sanyi namu. Sannan wato ƙasar Saudiya za ku ga wannan lamba a ƙasa, ita ma ta Saudiya, Alhaji Usman Saudiya, wanda in ka kira shi za ka samu wannan maganin sanyi namu. Kar ka bari a baka labarin wannan magani, ka yi ƙoƙari ka sha. Sannan akwai Abuja, jihar Nasarawa, Maraban Nyanya, wato bayan gidan man AA Rano, nan ma yan tifa kenan, Maraban Nyanya yan tifa. Nan ma idan kana yankin Nasarawa kana son wannan maganin sanyi namu, ga lambar waya ita ma wacce zaka karɓa, zaka ga an sa maka Nasarawa a bayan Nasarawa wajen gidan dambe yan tifa. Zaka kirawo wannan lamba ita ma in Allah da zaka karɓi wannan maganin sanyi namu da na basir. To muna muku fatan alkhairi kamar yadda kuka ji wannan sanarwa da muke muku ta wannan magani. A kun ji tattauna mu da Shagon Auren Tunga, kuma za ku ci ta biyu in Allah ya yarda. Yau za mu je mu ji Shagon Auren Tunga ce za a je a sanar domin kisa. Za mu je mu ji, tun da ya ce shi ya ba kansa kisa, ina lafari bai bayar ba, to amma za mu je mu ji idan an bayar, to za mu zo mu gaya muku, kuma ba dai za ku gani. Kuma a yau akwai shahararren wasa wanda za a yi da tsakanin shi Garkuwar Cindo da shi da Autan Mamman na 500,000. Kar ku bari a baku labari.
Damben don
Dan ni ne naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe. Ku biyo mu insha Allahu rabbi a kowane lokaci.